Ƙungiyar malaman jami'a ta SNECS sun fitar da wata sanarwa mai ɗauke da cewa ƙasashen yankin Sahel na AES suna fuskantar barazana daga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko dai shine Turawa da suka jibge jami'ansu a cikin yankin Sahel da dama, da ƙaryar cewa suna yaƙi da ta'addancin 'yan ta'adda a cikin yankin na Sahel. Ɓangare na biyu kuma shine wasu 'yan yankin Afirka maras kishi, kamar wasu shugabanni da ke cikin ƙungiyoyin ƙasashen Afirka ta Yamma kamar irin ƙungiyar ECOWAS wato CEDEAO da kuma ƙungiyar UEMOA. Ƙungiyar ta ce wannan wargaza yankin na Afirka ya biyo bayan da al'ummar ƙasashe guda uku na ƙawancen ƙasashen yankin Sahel wato AES da ya haɗa da ƙasar Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Nijar suke shaƙar wani sabon lumfashin zaman lafiya tare da kwanciyar hankali tare da neman 'yancinsu da kuma mutuncinsu, kana kuma don kare arzikinsu tare da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Ƙungiyar ta malaman jami'a wato SNECS ta jinjina majalisar sojoji domin ceton ƙasa a cikin ayyukan jajircewa na ganin cewa sun 'yantar da ƙasar ta Nijar. Daga ciki dai akwai kasancewar ƙasar ta Nijar a cikin haɗin gwiwar ƙasashen yankin Sahel wato AES. Akwai kuma batun kawo ƙarshen yarjejeniyar sojoji tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙasar Amurka. Ƙungiyar kuma ta sake jinjina majalisar sojoji domin ceton ƙasa ganin irin ayyukan ci gaba da suke gudanarwa a cikin ƙasar nan da kuma ci gaban ƙasa. Ƙungiyar ta malaman jami'a ta SNES ba su tsaya a nan ba, inda suka yi kira ga majalisar sojoji domin ceton ƙasa da su ƙara riƙewa domin tabbatar da mutuncin ƙasa da kuma 'yan ƙasa, tabbatar da dawwammamiyar zaman lafiya tare da kwanciyar hankali, tabbatar da cewa arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne su za su amfana da shi domin kawo ƙarshen tsadar rayuwa, saka ƙasar Nijar a cikin jerin ƙasashen duniya masu faɗa a ji, bibiyar duka wasu abubuwan ci gaba tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasashen waje, sabuntawa da kuma ƙarfafa diflomasiyyar ƙasar ta Nijar. Ƙungiyar ta yi tir da Allah wadai da jerin barazana da ƙasar ke fuskanta ciki da waje. Sun kuma jaddada goyon bayansu na korar sojojin ƙasar Amerika da duk sojojin wasu ƙasashen waje daga cikin ƙasar nan ta Nijar. Daga ƙarshe ƙungiyar sun jinjina wa al'ummar ƙasar Nijar dangance da goyon bayan da suka ba majalisar sojoji domin ceton ƙasa tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli. Ƙungiyar ta jinjina wa irin haɗin gwiwar ƙasashen yankin Sahel AES da suka yi da kuma ƙasar Togo da bata gaza ba wajen kawo wa ƙasashen nata goyon baya. Ƙungiyar ta miƙa ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda suka rasu a filin daga da kuma fatan lafiya ga waɗanda suka jikkita. A ƙarshe dai ƙungiyar ta taɓo batun tahiyar siyasar ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasar Nijar, inda ta ce tana jaddada goyon bayanta zuwa ga sojoji da ke ƙoƙarin ganin cewa sun 'yanta Afirka da kuma 'yan Afirka domin yaƙi da mulkin mallaka da kuma sauransu. Soli Ali, Kurfai TV, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.